To fa, har yanzu dai asiri na ci gaba da fasuwa dangane da 'yan fashin daji, inda a yau gwamnan jihar Zamfara ya zargi Matawalle da hannu a aikin 'yan fashin daji, in ji gwamnan Zamfara. Gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya yi zargin cewa magabacin shi Bello Matawalle na da hannu dumu-dumu a ayyukan 'yan fashin jeji da suka addabi jihar ta Zamfara, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito cewa yadda yake magana a wani shiri na gidan talabijin TVC a daren jiya Laraba. Gwamnan ya yi iƙirarin cewa bisa bayanan da suka samu, magabacin shi ya jagoranci gwamnatin da ke haɗa kai da 'yan fashin jeji suna aikata ta'addanci. Kazalika Lawal ya kuma zargi gwamnatin da ta shuɗe a ƙarƙashin Bello Matawalle, wanda a yanzu shine ƙaramin ministan tsaro, da karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗen jihar da kuma yin sakaci da harkar tsaro a jihar, inda ya ce akwai batutuwa da yawa a baya daga gwamnatin da ta gabata. A gaskiya bari in faɗi wannan sa rai, da ni ne shi Matawalle zan yi murabus in fuskanci duk wani zargi da ake min. Hakan shine mutunci a tare da ni, a cewar shi. Daga dukkanin bayanan da muke samu, magabaci na Matawalle na da hannu dumu-dumu a wasu daga cikin wannan al'amuran na 'yan fashin daji, in ji Dauda Lawal da yake tabbatar da ikirarin da ya yi na cewa magabacin shi na da hannu a 'yan fashin jeji. Ya bayyana yadda wani sakatare na dindindin a gwamnatin Matawalle ya biya kuɗin fansa ta gidan gwamnati domin a sako 'ya'yansa da 'yan bindiga suka sace, in ji shi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka tona wa duk mai hannu a cikin wannan aiki asiri. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya, ga haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.